Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, subscribe, sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, kamar yadda muka saba, za mu ɗunguma cikin shirin. A yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Sui kusan wato ya miƙe, ya yi tsalle, ya ba da riba da kaso 8 a rana ɗaya, a lokacin da Bitcoins kuma yake ƙoƙarin zabtarewa, yake faɗi zuwa dala 26,000, duk da ƙoƙari da ɗan motsawa da Bitcoins ɗin ya yi a jiya. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa da alamu fa wannan coins ɗin mai suna Avalanche fa ya faɗa tarkon bear, inda kusan yanzu 99.5% na investors da suke holding na wannan coins ɗin kusan fa suna cikin asara, wadda tun da aka shiga wannan shekarar kusan yanzu coins ɗin ya zabtare kusan farashinsa da kusan 50%. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa Binance US sun yi partnership da wannan kamfanin mai suna MoonPay, wadda wannan zai ba da dama ga kwastomomi na ita exchange ɗin ta Binance US su iya siyan wato USDT ta hanyar debit card da kuma Apple Pay da kuma Google Pay, wadda duka ta kan services na su wannan kamfanin na MoonPay, wadda wannan babban nasara ne ga ita exchange ɗin. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wahalar mining na Bitcoin sai ƙara ta'azzara abun yake, inda kusan ba a taɓa ganin wato wahalar mining na Bitcoins irin na wannan lokacin ba, wadda kusan yanzu ya ƙaru da kusan sama da kaso 6.17, wadda kusan dama yanayin wuyar mining na Bitcoins kusan ana ganin akwai shekarun da za a zo kusan sai dai ma a haƙura da mining ɗin, sakamakon kullum wato abubuwan mining ɗin suna ƙara tsada, ga kuma abin da ake samu na reward na mining ɗin yana raguwa, kuma ga halving ya gabato, wato zai ƙara raguwa a kan raguwa, wadda ana ganin wato fa mining ɗin zai ƙara ta'azzara, kusan dole sai dai ma a haƙura da shi, saboda idan ka kashe kuɗi ka siya wato mining rigs, wato irin abubuwan mining ɗin, za a zo baka da riba, kusan sai dai ka ɗin dai. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin, sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan hamshaƙin masanin kuma babban trader a cikin kasuwar cryptocurrency mai suna Peter Brandt, wato fa ya yi gargaɗi a kan wannan exchange ɗin ta Binance da kuma coins nasu na BNB, sakamakon yanayin yadda ake ta yanayin zarge-zarge a kan ita wannan exchange ɗin, musamman ma wato zarginta da ake da cin hanci da rashawa, wadda kusan yana ganin wannan fa zai iya jawo matsala tsakaninsu da wato ƙasar Amurka. Wadda ko a yanzu ma kusan ai exchange ɗin, wato wannan hukumar ta SEC ta yi ƙaran ita wannan exchange ɗin tun da a baya ma. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa an samu raguwar inflation sosai sosai a ƙasar Singapore, wadda kusan tun da aka shiga wannan shekarar ba a samu raguwa na inflation ɗin irin na wannan lokaci ba. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wato fa wani whale ya yi kukan kura, ya yi transfer na Shiba ƙwaya tiriliyan wato 4.6, wadda aka yi shi tsakanin wasu manyan wato wallet guda biyu, wadda sakamakon haka lokacin da wato farashin coins ɗin ya ɗan fara motsawa, wadda gashi nan Yuri ya gaya mana wato farashin ya tashi da kaso 6.40.4. Sai kuma nan inda wato muka je muka leƙa muka duba whale alert, muka ga cewa eh, an yi wannan transfer ɗin, eh, wannan gaskiya ne. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wannan Shibarium token ɗin mai suna Bone, wato fa an yi listing nashi a wata katafariyar exchange, wadda wannan babban nasara ne, wadda ga nan sanarwar su ɗin. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa Wato fa bayan tweeting na Elon Musk da minti 1, wato fa aka je aka kwakwashi Dogecoin ƙwaya miliyan 26,600,000, wadda kusan hakan kusan ake ganin wato fa akwai yiwuwar wannan coins na Doge ya motsa sakamakon karɓuwa da ya samu. Wadda ganan tweeting inda Elon Musk ɗin yayi, inda yake cewa "X is a Doge", wato Twitter shine Doge, kuma idan aka ce wato Doge shine waje na sada zumunta, wato dai ma'ana Twitter wato X ita ce wato Doge, wato dai kusan Doge da X yana ganin wato abu ɗaya ne. Wadda wannan tweeting ɗin dai ya ja hankali, wadda kusan dama an saba iya tweeting nashi yakan ɗaga wani coins ɗin ko kuma ya zubar da coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa Scroll Foundation da kuma Chainlink Labs wato sun yi partnership don bunƙasa wato al'amura na Ethereum. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato in suka daɗa kawo labarin cewa wannan hukumar ta SEC fa ta shigar da ƙara akan wannan kamfanin mai suna Titan Global Capital Management. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa a yanayin yadda wato a data da Glassnode suka nuna, wato fa sama da addresses na Bitcoins ƙwaya miliyan 18,100,000 wato fa su ma suna cikin asara a wannan lokaci sakamakon zuban da kasuwar ta yi, wadda dai ake maganan yaushe ake tunanin kasuwar za ta motsa, wadda dai a wasu suna ganin sai an taɓo fa an dunguri ƙasa sosai kafin a sake ɗagowa, wadda kuma suke ganin wato fa za a ɗan motsa nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta FBI, wato Federal Bureau of Investigation ta ƙasar America, ta gano cewa fa wannan hackers ɗin na North Korea wato fa suna ƙoƙari na cire wato bitcoins ɗin da suka sata, wadda suka kai ƙwaya 1,580, wadda suka gargaɗi wato kamfaninnuwa na cryptocurrency da kuma cewa fa wato su sanya ido, kuma su ma hukumar suna sanya ido. Da alamu wato sun janye shi daga wallet ɗin da yake, suna ƙoƙari ne na su kai shi wani waje ko ta exchange, wato su saida su zara kuɗaɗensu. Wadda dai ita hukumar ta FBI, wadda yanzu ita hukumar ta FBI tana sanya ido a kai, tana lura da wato duk inda aka yi da coins ɗin, wadda da alamu asirin su ɗin zai tono. To a nan ko ma mu ce asirin nasu ya tono. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.